الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
قال فما خطبكم أيها المرسلون؟
Yace da wani labari kuka zo mana, ya ku waɗannan mursalai?
قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين.
Suka ce haƙiƙa mu an aiko mu zuwa mutane maɓannata kafirai, mutanen Annabi Lutu.
لنرسل عليهم حجارة من طين.
Dan mu aiko musu da tsakonkwani na wutar sijjinu.
مسومة عند ربك للمسرفين.
Abin sanyawa alama nan ga Ubangijinka ga waɗanda za a jefe su da ita ne daga maɓannata.
فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين.
Sai muka fitar da waɗanda suka kasance daga cikinta na daga muminai, su ne mutanen Annabi Lutu da waɗanda suka ba da gaskiya da shi.
فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين.
Ba mu samu wani gida a cikinta ba wanda ba na musulmi ba, wato sai ba mu samu kowane gida a ciki ba sai gidan musulmi guda ɗaya, su ne mutanen Annabi Lutu.
وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم.
Muka bar aya akan halakar da su a cikin waɗanda suke tsoron azabar Allah ma'abociyar raɗaɗi.
وفي موسى إذا أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين.
Akwai aya cikin Annabi Musa lokacin da muka aiko shi zuwa Fir'aunu da hujja bayyananniya.
فتولي بركنه وقال ساحر أو مجنون.
Sai Fir'aunu ya bijire ga barin imani da shi da jama'arsa, suka ce Annabi Musa da Annabi Harunu ko dai matsafa ne ko marasa hankali ne.
فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم.
Sai muka kama shi da shi da rundunarsa, muka jefa shi a cikin kogin Maliya a halin ya zo da abin zargi na shirkantawa da Ubangiji.
وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم.
Akwai aya cikin halakar da Adawa lokacin da muka aiko musu da iska bakarara wadda babu alkhairi cikinta.
ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم.
Ba ta barin wani abu da ta wuce ta kansa face sai ta mai da shi kamar daddakakke.
وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين.
Akwai aya cikin Samudawa lokacin da aka ce da su ku ji daɗi da girman kanku har zuwa ƙarewar ajalinku.
فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون.
Sai suka yi girman kai ga lamarin Ubangijinsu, sai tsawa ta zo musu ta halakar da su suna duba zuwa gare ta.
فما استطاعوا من قيام.
Ba su iya samun miƙewa don su gujewa wannan azaba ba.
وما كانوا منتصرين.
Ba su kasance masu taimakowa ba.
وقوم نوح من قبل.
Mun halakar da mutanen Annabi Nuhu tun gabanin halakar da waɗannan mutanen na baya.
إنهم كانوا قوما فاسقين.
Hakika su sun kasance mutane masu saba wa Ubangiji.
والسماء بنيناها بأيد.
Sama mun gina ta da ƙarfi, in ji Ubangiji.
وإنا لموسعون.
Allah ya ce hakika mu masu yalwatawa ne.
والأرض فرشناها فنعم الماهدون.
Allah yana bayyana mana cewa ya gina sama da ƙarfi, kuma ya ce shi wato mai yalwatawa ne. Ma'ana wannan yalwatawa, irin mamakan da Allah ya ajiye a cikin sama, ƙudura da take kaiwa take kawowa a cikin samai, to a kullum ci gaba take yi. Yanda muke gani a zamanance a duniya, ƙasar da take da shugabanni masu son ciyar da ƙasar gaba, idan wato ka je ƙasar ka sami wata a shekara 2, 3, in ka koma in ka ga ayyuka da aka yi na ci gaba, sai ka dinga ganin kamar ba ƙasar ba ce. Za ga abubuwa sun cancanta, sun ci gaba. To yadda ake ganin ƙasashe da suke ci gaba na duniyar nan, haka ma masarautar Allah take. A saman nan inda ake gani taurarin nan da suke suna nan, Allah ne kaɗai ya san adadinsu, trillions da abin da ma ba taurarin ba na mamakan Allah suna nan, kullum ƙaruwa suke, kullum wasu su mutu kuma a haifi sababbi daban. Kullum mamakan Ubangiji Allah faɗaɗa su yake, faɗaɗawa yake, faɗaɗawa yake.
والأرض فرشناها فنعم الماهدون.
Ƙasa mun shimfiɗe ta, Madalla gwanayen iya shimfiɗa mu, in ji Ubangiji.
ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
Kowane abu mun halicci nau'i biyu biyu don ku dinga samun wa'azantuwa cikin wannan, kamar namiji da mace, da sama da ƙasa, da rana da wata, da tudu da gangare, da ɗari da zafi, da abin da yake mai zaƙi da abin da yake mai tsami, da haske da duhu.
ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين.
Ku koma ku tafi zuwa Allah baki ɗayan ku a guje, kuna masu neman ladansa da neman gafararsa. Hakika ni mai gargaɗi ne mai bayyanawan gargaɗi gare ku.
ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين.
Kada ku sanya wani abin bautawa tare da Ubangiji. Hakika ni mai bayyana mai gargaɗi ne mai bayyana gargaɗi a gare ku.
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون.
Kamar haka ne babu wani manzo da yake zuwa waɗansu mutane gabanin ku face sai sun ce masa matsafi ko su ce masa mara hankali.
أتواصوا به.
Shin wasiya suke wa juna da irin wannan bakar magana? Yan zama kafiran farko da na tsakiya da na ƙarshe, kowanne sai ce da annabinsa matsafi, ce da annabinsa mara hankali.
بل هم قوم طاغون.
Barne su mutane ne masu shishigi.
فتول عنهم فما أنت بملوم.
Ka bijire ga barinsu ya sallallahu alaihi wasallama, hakika kai ba abin zargi ne ba.
وذكر فإن الذكر تنفع المؤمنين.
Ka ce musu wa'azi da Alkur'ani, domin lallai wa'azi yana amfana masu imani da Ubangiji.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Ban halicci mutane da aljannu ba sai dan a ƙarshen lamarin hikima su kasance masu bauta gare ni, ji Ubangiji.
ما أريد منهم من رزق.
Ba na neman arziki daga gare su.
وما أريد أن يطعمون.
Ba na neman su ciyar da ni, wane su?
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Wallahi Allah shine mai yawan arzutawa, shine mai tsananin ƙarfi.
فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون.
Wallahi waɗanda suke kansu zalunci da kafirci suna da rabo wani azaba irin rabon nan na abokansu a cikin kafirci, su daina garajen neman saukar azaba a kansu.
فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون.
Azaba ta tabbata daga ranar su da suka kafirce, ranar da ake musu alƙawarin ta wadda za a yi musu azaba da ita ce ran alƙiyama.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
والطور وكتاب مسطور.
Allah yana rantsuwa da dutsen Duru wanda ya zance da Annabi Musa a daura da shi. Ina rantsuwa da takardu ababen rubutawa.
في رق في رق منشور.
Waɗanda suka tabbata a cikin fata a daidaitawa, shine wato a Taura kenan ko kuma Alƙur'ani.
والبيت المعمور.
Yana rantsuwa da ɗaki abin rayawa da ibada, shine Ka'abar mala'iku wanda ke can sama ta bakwai, wanda ake kiransa Durahu.
والسقف المرفوع.
Ina rantsuwa da rufi abin ɗaukakawa, shine sama.
والبحر المسجور.
Ina rantsuwa da kogi abin cikawa.
إن عذاب ربك لواقع.
Akan me Allah ya waɗannan rantsa-rantse? Ya yi su akan cewa wallahi azabar Ubangijinka sai ta sauka akan duk wanda ya cancance ta.
ما له من دافع.
Ba su da wanda zai kawo musu da wannan azaba in lokacin ta yayi.
يوم تمور السماء مورا.
A ran da sama take girgiza girgiza.
وتسير الجبال سيرا.
Duwatsu suke wato suke tafiya a bayan an mai da ita kamar ƙura a bar sheƙewa.
فويل يومئذ للمكذبين.
Azaba ta tabbata a rannan ga masu ƙare ta manzannin so.
الذين هم في خوض يلعبون.
Waɗanda su suke kutsawa cikin wasanninsu da shagala ga barin imani.
يوم يدعون إلى نار جهنم دعا.
Da ake ingiza su zuwa wutar jahannama ingizawa da ƙarfi.
هذه النار التي كنتم بها تكذبون.
Ana ce musu wannan ce wutar da ku kasance kuna ƙaryatawa da ita a duniya, yau gashi kuna cikinta.
أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون؟
Shin yanzu wannan tsafi ne kamar da kuke faɗa a duniya? To yanzu tsafin ne ko ku dai ku ne ba ku gani sosai?
اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم.
Ku shige ta ku ɗanɗane ta, ku yi juriya kan ƙona wadda ake muku a cikinta, ko kuma kada ku yi juriya, duk daidai ne a gare ku.
إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Lallai ba komai ake saka muku ba sai da abin da kuke aikatawa.
إن المتقين في جنات ونعيم.
Wallahi ma abuta tsoron Allah sun tabbata a cikin aljannatai Sun tabbata a cikin ni'imomi.
فاكهين بما آتيهم ربهم ووقيهم ربهم عذاب الجحيم.
Suna masu ni'imtuwa da abin da Ubangijinsu ya ba su, ya kuma kiyashe su daga azabar wuta matsananciya.
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
Ana cewa ku ci ku sha kuna ababen farantawa saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa a duniya na kyakkyawan aiki.
متكئين على سرر مصفوفة.
Suna masu jingina akan gadaje ababen jerawa.
وزوجناهم بحور عين.
Muka yi musu aure da 'yan matan aljanna masu wato farin ƙwayar ido, farin fari fat, baƙi kuma baƙi ƙirin, tare da kyau a cikin zanen nasu.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذرياتهم.
Waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, zuriyarsu suka bi mu da imani, za mu riskar da zuriyoyin nan nasu a cikin darajoji a cikin aljanna. Ko da zuriyoyin nan nasu ba su kyakkyawan aiki irin wanda magabatan nasu suka yi ba, ba don su Allah zai musu wannan ba, sai don girmamawa ga iyayen nasu. Wannan shine a cikin Alƙur'ani yake tabbatar mana da cewa buta tana tseren igiya, wato wani yana cin arzikin wani. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa wato kowa ya tsaya ya aiki gwargwadon ikonsa. To amma waɗanda kuma suka yi aiki na gari, wanda Allah ya yi yadda da abin da suka yi ɗin, kuma ya ba su daraja da martaba wadda take fanta kowa, to kuma su kuma a cikin arzikinsu Allah yana lalubo waɗanda suka bi su, suka nemi albarkacinsu, suka zauna da su cikin ban girma da neman albarka a duniya. To sai a ce su taso a cikin arzikin waɗannan inda magabatan nasu suke, ko ba su da aiki mai kyau irin na magabatan nasu. Dan shi ne a can a cikin ayar da makaranta irin a baya, wa ma alatnahum min amalihim min shay'in, Imam Suyuti yake cewa fa yakununa fi darajatihim wa in lam ya'malu bi amalihim takrimatan lil aba'i litimail auladi ilaihim. Waɗanda muke ji manya-manyan annabawan nan, ba ka da yadda za ka yi kai aiki irin nasu, ba yadda mutum zai yi ya samu tsoron Allah irin nasu, ba yadda mutum zai samu kusanci da Ubangiji irin nasu, ba a iya tadda su. To idan aka zo alkiyamar a wannan gun da Allah yake faɗa, to sai Ubangiji sai ya ce to ina masoyansu waɗanda suka bi su da kyautatawa, suka ƙaunace su, suka saka su a gaba a duniya, suka zama su ne abin kwaikwayonsu. To sai Allah ya ce ina masoyan nan naku da na gan ku tare da su a duniya, wanda suke son ku, suke ƙoƙarin kwatanta irin abin da kuka yi na yadda Allah. Sai mala'iku su ai ga su. To sai Allah ya ce ku ɗebo su zo su kawo kasu kusa da su. Ba dan suna da aiki mai kyau irin na magabatan nasu ba, a sai dan Allah ya girmama waɗannan magabatan. Ashe kenan wato inda za a ci arziki mai arziki ashe na nan a ranar lahira. To saboda haka abu ne tabbatacce, kuma Allah yana ƙara tabbatar mana da wannan cewa ba ma wai sai mutane ba, hatta ma kare, kare ya ƙaunaci irin waɗannan masu girma gurin Allah kuma ya ci arzikinsu. Ba ga nan cikin Suratul Kahfi ba, wa kalbuhum basidun zira'ihi bil wasidi. Ganin su yayi su waɗannan waliyan na Ahlul Kahfi sun taho za su je su nemi maɓuya su shiga su ɓuya, sai ya bi su, suka kore shi, ya sake bin su. Allah ya ba shi dama yi musu magana, ya ce ƙaunar ku fa nake yi. Suka ƙyale shi ya tafi, ya ci gaba da bin su. Suka shiga kogo, shi kuma ya zo ya dako ya tare ƙofar kogon, ya sa fuskarsa yana sauraron ko wani zai taso musu, shi kuma ya kansa saboda ƙauna da yake musu. Sai gashi irin karamomin da Allah ya bayyana a kansu, su wa'annan waliyan su bakwai ɗin, sai gashi karama tana sauka kuma akan karansu. To idan har kare zai bi ma'abota girma gurin Allah ya ci arzikinsu, karen da bai san me ya sallah ba, bai san me ya azumi ba, bai san menene aikin alkhairi ko zakka ko na irin wannan ba, ba ma mukallafi ba ne, Allah bai dora masa wani abu na shari'a ba, amma gashi ya so masu girma, Allah ya sa wannan soyayya ta nashe shi. To ta ina wani zai kore kuma ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka so sahabbansa, ka so tabi'ansa, ka so waɗannan waliyan da suka bi aiki, suka yi aiki kyakkyawa irin nasu, sannan kuma Allah ya tabar da kai? An kare ya so su, Allah bai tabar da shi ba. Ta yaya za a yi mutum ya so kuma Allah ya tabar da shi? To kawai abin da wannan yake nunawa, Cewa su masu girma ne wurin Ubangiji, yanda wato wanda yake makaskanci zai bi su da gaskiya, ya ƙaunace su, ya amfana da su, to haka kuma dukkanin wanda yake ganin shi wani abu ne shi, ko shi ko menene shi, to kuma idan ya wulaƙanta su, Allah sai ya wulaƙanta shi. Saboda ai wancan alkhairin ne ya tabbata a kansu, to kuma akwai akasin sa ai. Wani sai ya ga shi Allah ya jarabe su da baya ƙaunar su, sai ya ci mutuncin su, ya wulaƙanta su, ya keta alfarmarsu. To irin yanda Allah yake girmama wanda ya girmama su, haka zai wulaƙanta wanda ya wulaƙanta su. Abin da karatun ke gaya mana kenan. Eh.
وما ألتناهم من عملهم من شيء.
Ba mu tauye musu wani abu na daga ayyukan nan nasu ba.
كل امرئ بما كسب رهين.
Kowane mutum abin jinginawa ne da abin da ya aikata.
وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون.
Mun kare su da kayan marmari da nama na abin da suke sha'awarsa.
يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم.
Suna miƙeƙeniya a cikin aljanna da gidauniyar giya wadda babu laifantawa a cikinta, kuma babu abin da yake na sambatu a cikin shanta, ba irin giyar duniya ba ce.
ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون.
Ƙananan yara suna kewayo tsakaninsu don hidima gare su, wanda kai ka ce su saboda kyansu kamar lu'ulu'u ne abin kiyayewa a cikin kwasfanninsa.
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Shashinsu ya gabato ga shashinsu suna tambayar junansu.
قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين.
Suke cewa me kuka aikata ne a duniya wanda kuka samu wannan daraja a sakamakonsa? Sai suke cewa da su ai mun kasance mu a cikin iyalanmu a duniya muna jin tsoron azabar Ubangiji.
فمن الله علينا وقينا عذاب السموم.
Sai Allah ya baiwa gare mu da gafara, ya kiyashe mu azabar wuta mai shiga ta cikin kafafan gaso.
إنا كنا من قبل ندعوه أنه هو البر الرحيم.
Wallahi mun kasance tun gaba muna kiran Ubangiji, muna bauta masa, muna kaɗe tashi, kuma Allah shine mai yawan alkhairi, shine mai rahama ga bayansa muminai.
فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون.
Ya tawazantarwa ya sallallahu alaihi wa sallama, hakika kai ba boka ne saboda ni'imar da Ubangiji ya maka ba, sannan kuma ba mara hankali ne saboda ni'imar da Allah ya maka ba.
أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون.
Wanda wani lokaci suna cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mawaƙi ne wanda suke sauraron musibar zamani ta zo ta halakar da shi su huta.
قل تربصوا فإني معكم من المتربصين.
To ga ya musu ku saurari halakar tawa, ni ma ina sauraron halakar ku tare da ku.
أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون.
Ko kuma hankulansu ne suke umarninsu da wannan, su gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wayannan bakadin magana, matsafi, mawaƙi, mara hankali, boka. Hankulansu ne suke riya musu cewa su dinga faɗa wa shugaba alaihi salatu wassalam irin wannan miyagun maganganun, ko ko dai kawai shi shigi suke gaya masa haka?
أم يقولون تقوله.
Ko kuma suke cewa wai ya kirkiro alkur'ani da kansa.
بل لا يؤمنون.
Wanda dai ba sa ba da gaskiya ne kawai don girman kai ga imani.
فلياتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين.
To tunda suka ce kirkira yi, sun wasu kirkiro su kawo irin nasan in masu gaskiya ne su kan cewa shi kirkiro wai.
أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون.
Ko kwari an halice su ne ba da mahalicci ba, ko ku su suka halicci kansu? A'a, babu ɗaya a cikin waɗannan.
أم خلقوا السماوات والأرض.
Ko ku su ne suka halicci sammai da ƙasai?
بل لا يوقنون.
Wanda babu ɗaya daga waɗannan, kawai dai ba sa su kankancewa da imani da Allah ne.
أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون.
Ko kuma taskokin arzikin Ubangijinka ya tabbata a gare su, ko kuma su ne dai ababen salladawa jabbiran nan?
أم لهم سلم يستمعون فيه.
Ko kuma suna da wani tsani ne da suke hawa zuwa sama ta kansa suna sauraro na abin da yake gudana a cikin samai na daga mala'iku?
فليات مستمعهم بسلطان مبين.
Wanda yake zuwa yana sato abin jin da yake satowa zo da hujja bayananniya da za ta nuna cewa wato wannan abin da suke faɗa haka ne, na dangancewa mala'iku matan Allah ne da danganta Allah abokin tarayya.
أم له البنات ولكم البنون.
Ko kuma su ne suke da 'ya'ya maza kuma suke danganta Allah mataye?
أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون.
Ko dai kuna tambayan su lada ne bisa ida ake, kuma su suka zama ababen nauyawa ga barin abin da za su biya wannan ladan da ake neman su bayar da gare su.
أم عندهم الغيب فهم يكتبون.
Ko suna da gaibu ne da suke rubuta ilimin Allah daga cikinsa? Babu.
أم يريدون كيدا.
Ne kawai suna nufin kaidi ne don su halakar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gidan shawara.
فالذين كفروا هم المكيدون.
To ko ma kaidin ne suke nufi, kafirai su ne ababen rinjaya, su ne wanda Allah zai lalata wannan kaidin nasu ya taimaki manzon Allah a kansu.
أم لهم إله غير الله.
Ko suna da wani Allah ne ba Ubangiji ba? A babu.
سبحان الله عما يشركون.
Tsarki ya tabbata wa Allah gabarin abin da suke shirkantawa da shi.
وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم.
Idan sun ga wani hadari wanda yake saukowa daga sama wanda za a yi musu azaba da shi, sai su dinga cewa wannan hadari ne mai zubo da ruwa.
فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون.
Kamar su ya sallallahu alaihi wa sallama har su game da ranar da wato za a halakar da su a cikinta.
يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون.
A ran da kaidinsu ba zai wadatar da su komai ba, sannan ba za a taimake su a hana musu azabar Allah ba a lahira.
وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك.
Wallahi waɗanda suka zalunci ga kawukansu da kafirci suna da azaba a duniya kafin azabar lahira, shine abin da aka jarabe su da shi na fari a Makka tsawon shekara 7, da kuma yadda aka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kansu idan daddatsa su a nan da aka yi yaƙin Badar.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Sai dai yawancinsu ba sa sanin wannan.
واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا.
Ya annabi sallallahu alaihi wasallama, kai haƙuri da hukuncin nan na Ubangijinka, lalle kai kana ƙarƙashin kulawar mu, ji Allah.
وسبح بحمد ربك حين تقوم.
Kai tasbihi kana mai haɗawa da godiyar Ubangijinka lokacin da kake tashi daga baccinka, sallah asuba kenan.
ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم.
Haka nan daga dare kai tasbihi gare shi da kuma lokacin ba da bayan nan na taurari, sallar magariba da isha kenan da asuba da kuma azhar da la'asar.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
والنجم إذا هوي.
Allah yana rantsuwa da surayya lokacin da ta buya.
ما ضل صاحبكم وما غوي.
Abokinku annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bai bace wa manufarsa ba, sannan kuma bai halaka ba.
وما ينطق عن الهوى.
Sannan shi sallallahu alaihi wasallam baya furuci akan san zuciyarsa.
إن هو إلا وحي يوحي.
Abin da yake faɗa wanda zai fita daga bakinsa bai kasance ba shi wahayi ne da ake wahayinsa zuwa gare shi.
علمه شديد القوى.
Mai ƙarfin ƙarfafe ƙarfafe shi ne yake kawo masa shi, shine mala'ika Jibrilu.
ذو مرة.
Ma'abocin ƙarfi.
فاستوي.
Ya daidaitu.
وهو بالأفق الأعلى.
Shi mala'ika Jibrilu ya tabbata a cikin sassa wanda suke maɗaukaka.
ثم دنا فتدلي.
Sannan ya kusanta ya ƙara kusanta.
فكان قاب قوسين أو أدنى.
Kusancin nasa ya kasance misalin kamar kusanci na baka guda biyu ko mafi kusanci daga haka.
فأوحي إلى عبده ما أوحي.
Wanda a nan ne Allah ya yi wahayin abin da ya yi wahayinsa zuwa babban bawansa annabi Muhammadu. Ya ga mala'ika Jibrilu a wata marar.
عند سدرة المنتهى.
Nan ga magare tikewa, a wata ma'ana kuma manzo Allah ya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala.
عندها جنة المأوى.
Wanda a nan ne aljannan makoma ta kasance.
إذ يغشى السدرة ما يغشي.
Lokacin da abin da yake lulluɓe magare tikewa yake lulluɓe mata.
ما زاغ البصر وما طغي.
Ganin annabi sallallahu alaihi wasallama bai karkace wa manufarsa ba, sannan bai wuce manufarsa ba.
لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga abin da yake mai girma na daga ayoyin ubangijinsa. Shine a nan masana suke tabbatar da cewa al-kubra ɗin nan shine ganin da manzon Allah ya yi Allah. Ba wani abin da a nan an ce wato mala'ika Jibrilu shine kubra din, a fassara ce daga cikin fassarorin da aka yi. Amma fassara ta haƙiƙa wadda muhaƙiƙan malamai suka taɓa kanta, laqad ra'a min ayati rabbil kubra, shine lalle manzon Allah ya ga babba daga alamomin mamakin Ubangiji, shine ganin da manzon Allah ne yau Allah. Kamar da nan aka ce mala'ika Jibrilu, to ba zai yiwu A ce mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gan shi, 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 kamar da alimamu Dan Masani yake faɗa mana a cikin sharhin da ya yi wa Ishiriniya, yake cewa an bi diddigin irin ganin da manzon Allah ya yi Jibrilu, sai da aka ƙirga ganin da masa so 24,000, 24,000. To wanda annabi ya so 24,000, kuma Allah ya ce manzon Allah ya ga abin da yake mai girma na ayoyin Ubangiji, to an san ya fi ƙarfin wannan ganin, ya fi ƙarfin mala'ika Jibrilu. Sai dai a ce ganin Allah subhanahu wataala. Kuma ga wancan hadisi wanda alimamu wato Hakim ya kawo shi a cikin Mustadrak, wannan makaranta shi a cikin ƙarshen suratul Isra'i bayan an karanta Asma'ul Lahi Husna, wanda shugaba ke cewa ra'aytu rabbi azza wa jalla.
أفرأيتم اللات والعزى
Ku bani labarin Lata da Uzza
ومناة الثالثة الأخرى
da Manatu ta uku lagantacciya.
ألكم الذكر وله الأنثى.
Shin ku ne kuke da maza kuma Allah yake da mata kamar da kuke faɗa?
تلك إذا قسمة ضيزى.
Kai lalle wannan rabo ne na zalunci. Ku ɗauki ku kwashe maza ku bi Allah mata, matan da ba ku so kuke renawa.
إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان.
Waɗannan gumaka da kuke bauta musu, su Latu, su Uzza, su Manatu, ba su kasance ba sai sunaye ne kai wanda ku da wato iyayenku kuke ambatan su da su. Allah bai saukar da wata hujja kan cewa a je a bauta musu ba.
إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس.
Ba sa bin komai cikin bautar gumaka sai zato da abin da rawukansu suke ƙawata musu na abin da yake na ƙarya.
ولقد جاءهم من ربهم الهدى.
Wallahi shari'a ta zo musu daga ubangijinsu a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
أم للإنسان ما تمنى.
Yanzu mutum duk abin da yake guri a rayuwarsa dole sai ya samu wannan abu? A'a, kawai dan dai kuna gurin a ce Lata da Uzza da Manata gumaka ne, ba abin da kuke so a duniya a ranku sai ku wannan, sai wannan ta tabbata. Sai a ce Lata gunki ne, Manata, Uzza gumaka ne, shikenan nan kawai kuna san haka kuma sai haka ta zama haka din? Ai ba haka ba ne. Ai ba dole ne abin da kake so a cikin gurin rayuwarka sai ya tabbata gare ka ba. Allah bai rubuta cewa yana da wani abokin tarayya ba.
فلله الآخرة والأولى.
Duniya da lahira dukkaninsu na Allah ne. Wanda duk ya nemi duniya ko ya nemi lahira ba a gurin Allah ba, to ba ta lokacin sa yake.
وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضيه.
Akwai da yawa daga mala'iku a cikin samai da Allah ya girmama su, amma cetonsu ba zai amfani da kowa komai ba sai bayan Allah ya yi izini da cewa su yi ceton ga wanda ya ga dama, sannan kuma ya yarda da wannan ceton a gare shi, sannan ceton sai ya amfani.
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى.
Wallahi waɗanda ba sa ba da gaskiya da Allah suna ambatan mala'iku, suna cewa wai mala'iku mataye ne na Ubangiji.
وما لهم به من علم.
Ba su da wani ilimi na wannan zancen da suke faɗa.
إن يتبعون إلا الظن.
Ba sa bin komai cikin wannan sai zato.
وإن الظن لا يغني من الحق شيئا.
Ko zato dama kullum baya wadatar da komai daga gaskiya, baya wadatar da komai daga gaskiya.
فأعرض عمن تولي عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا.
Ka bijire ga wanda ya bijire, ka bijire ya sallallahu alaihi wasallama ga wanda ya ba da baya ga barin wa'azantuwa da alqur'anin, wanda baya nufin komai sai rayuwar duniya kawai.
ذلك مبلغهم من العلم.
Duniya na ita ce kadai makwararsu ne daga ilimi, abin da suka sani kenan, amma ba san komai na rayuwar lahira ba.
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله.
Wallahi Ubangijinka shi ne masani da wanda ya bace wata farkinsa.
وهو أعلم بمن اهتدى.
Shi ne masani da shiryayyu daga bayansa.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
Mulkin sammai daga sai ya tabbata ga Ubangiji, dan Allah ya saka wa waɗanda suka yi kyakkyawa da abin da suka aikata kyakkyawa, ya saka wa masu mummuna da abin da yake mummuna.
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم.
Su ne waɗanda suke nisantar manya-manyan zunubai da kuma abin da yake na kaba'irul ismi, sai dai ƙananan laifuka Waɗanda Ubangiji yakan gafarta musu su idan suka nisanci manya-manyan.
إن ربك واسع المغفرة.
Wallahi Ubangijinka mai malociyar gafara ne ga wanda ya tuba daga bayansa.
هو أعلم بكم إذا أنشأكم من الأرض وإذا أنتم أجنة في بطون أمهاتكم.
Shi ne masani da halayenku lokacin da ya fare ku daga halittar kakanku Annabi Adamu daga cikin turbaya, da kuma lokacin da kuke 'yan tayi a cikin cikunan iyayenku mata.
فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقي.
Kar ku dinga yaban kawo kanku, kar ku dinga yaban kawo kanku. Allah ne masani da wanda yake mafi jin tsoronsa.
أفرأيت الذي تولي.
Allah baya son mutum ya dinga yaban kansa.
وأعطى
In yaban ne, bari wani ya yabe ka, amma kar mutum ya yaba kansa. Saboda haka yana cikin ladabi na tarbiyyar musulunci, ko in aka tambaye ka ya sunanka, to ko da kana wani mansibi na daban da Allah ya baka, faɗi tsirara sunanka. Ya sunanka? Ce ne suna na Karibullahi. Shikenan. In kana da wani lakabin, bari wani ya gaya maka, bari wani ya gaya maka.
أفرأيت الذي
In kana so ka san wanda ba malami ba, a tambayi mutum a ce ya sunanka, suna na malam wane, to ba malami ba ne. Malami ba ya cewa da kansa malami.
أفرأيت الذي تولي.
Ba ni labarin wanda ya ba da baya ga barin imani.
وأعطي قليلا وأكدي.
Ya ba da kaɗan daga dukiya kuma ya ɓoye ragowar tasa.
أعنده علم الغيب فهو يري.
Shi yana da ilimin gaibu ne da yake gani daga gare shi?
أم لم ينبأ بما في صحف موسى.
Ko ko ba ba shi labarin abin da ke cikin littafan farko ba ne?
وإبراهيم الذي وفي.
Labarin Annabi Ibrahim wanda ya cika da alkawarin Ubangijinsa.
ألا تزر وازرة وزر أخرى.
Cewa lalle wata rai ba ta ɗaukan laifin wata rai.
وأن ليس للإنسان إلا ما سعي.
Kuma lalle mutum ba shi da komai shi abin da ya aikata.
وأن سعيه سوف يريه.
Lalle aikinsa da sannan za a nuna masa sakamakonsa a lahira.
ثم يجزيه الجزاء الأوفي.
Sannan kuma saka masa sakamako mafi cika.
وأن إلى ربك المنتهي.
Lalle makura ta tabbata ya zuwa Ubangijinka.
وأنه هو أضحك وأبكي.
Lalle Allah shine wanda yake dare kanta, wanda yake dare kantar da wanda ya ga dama, kuma yake sa kuka wanda ya ga dama. Lokacin da ake dariya ana murna cewa gida kaza an yi haihuwa, ana guda, a wani gidan kuma ana kukan cewa wani ya mutu. Allah kenan. Sanda wani yake kukan cewa wato yana nan yau ya rasa abin da zai cefane da shi, wani yana nan yana cewa kuɗin ya rasa da zai da su daidai wannan lokacin.
وأنه هو أمات وأحيي.
Allah shine wanda yake kashewa kuma shine wanda yake rayawa.
وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى.
Wanda shine ya halicci nau'i biyu, namiji da mace.
من نطفة إذا تمني.
Daga ruwan nudufa, ruwan maniyi, lokacin da ake zuba shi a mahaifa.
وأن عليه النشأة الأخرى.
Kuma lalle tashin mutum a cikin sabuwar halitta ta Allah ce.
وأنه هو أغني وأقني.
Wallahi Allah shine wanda ya wadata wanda ya ga dama, ya bashi abin da bai iya sanin iyakacin abin da ya mallaka ba, kuma ya mai da wanda ya hana wani wanda shi kuma ba shi da ko karfan fada.
وأنه هو رب الشعرى.
Kuma shine mahalicin tauraron Shi'ira da ake bauta masa a zamanin jahiliya.
وأنه أهلك عادا الأولى.
Kuma shine ya halakar da Adawa na farko, mutanen Annabi Hudu.
وثمودا فما أبقي.
Ya halakar da Samudawa na biyu, bai wanzar da wani ba daga cikinsu.
وقوم نوح من قبل.
Ya halakar da mutanen Annabi Nuhu tun gabanin Adawa da Samudawa.
إنهم كانوا هم أظلم وأطغي.
Hakika su sun kasance su ne mafiya zalunci, mafiya shishigi.
والمؤتفكة أهوي.
Ya halakar da Mutafikatu, mutanen Annabi Lut, da ya sirmanyar da su daga cikin abin da yake wato ya sa wani yanki na sama ya faɗo a kansu.
فغشيها ما غشي.
Abin da ya lulluɓe musu ya lulluɓe musu na azabar Allah.
فبأي آلاء ربك تتماري؟
Wanne ne daga ni'imomin nan na Ubangijinka kake kokonto, ya kai mutum?
هذا نذير من النذر الأولى.
Shi wannan mai gargaɗi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, mai gargaɗi ne irin masu gargaɗin nan na da can can da daɗewa.
أزفت الآزفة.
Alƙiyama ta kusanto, Ubangiji.
أفمن هذا الحديث تعجبون؟
Yanzu ko da wannan alƙur'ani na alƙur'anin nan kuke ƙaryatawa?
وتضحكون ولا تبكون.
Kuke yin wasa da izgili, ba kuka kuke na tsoron Allah ba.
وأنتم سامدون.
Halin ku kuna masu rafkana gaban abin da ake nema daga gare ku na tsoron Ubangiji.
فاسجدوا لله واعبدوا.
Ku yi sajada ga Allah shi kadai, sannan ku bauta wa Allah sarkin da ya halicci halittu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
اقتربت الساعة وانشق القمر.
Kiyama ta kusa, wata ya tsage.
وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر.
In sun ga aya su kafirai da ke nuna mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su bijire ga barin ba da gaskiya da ita, sai su dinga cewa tsafi ne mai zarcewa.
وكذبوا واتبعوا أهواءهم.
Suka dinga karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka dinga bin soye-soyen zukatansu.
وكل أمر مستقر.
Kowane abu na daga alkhairi ko sharri abun tabbatarwa ne ga ma'abotansa a cikin wuta ko a cikin aljanna.
ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر.
Wallahi abin da tsawatarwa yake cikinsa na labarai ya zo musu.
حكمة بالغة.
Shi Alkur'ani hikima ne mai isa mutuƙa.
فما تغني النذر.
Manzanni ba su wadatar da kafirai komai da gargaɗin da suke musu ba.
فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر.
Ka rabu da su ya sallallahu alaihi wa sallama har ranar da makirayi yake kira, shine mala'ika Israfilu, zuwa lamari wanda yake mai tsananin ɗaci, shine tashin alƙiyama.
خش عن أبصارهم.
Wanda ake bakantar da fuskokinsu.
يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر.
Ana wulakanta fuskokin nan nasu, ana kaskantar da su. Za su dinga fitowa a rannan da kaburburansu da sauri, kai ka ce su fari ne masu daidaituwa. An san fara haka da tashi fur, irin tashin da suke a guje a guje fara, to haka za a dinga tashi daga cikin kaburbura.
مهطعين إلى الداع.
Masu garaje zuwa makirayi.
يقول الكافرون هذا يوم عسر.
Kafirai za su dinga cewa wannan rana ce mai tsanani a gare su.
كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر.
Gabaninsu mutanen Ƙureshawa, kafin Ƙureshawa mutanen Annabi Nuhu ma sun ƙaryata annabinsu, suka dinga ƙaryata shi, suna cewa da shi mara hankali, suka dinga daka masa tsawa, suna zaginsa.
فدعا ربه أني مغلوب فانتصر.
Annabi Nuhu ya kira ubangijinsa ya ce, ya Ubangiji na, hakika ni mutane na sun fi ƙarfi na, ka taimake ni akan su.
ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر.
Sai muka balle ƙofofin sama da ruwa mai kwararowa da ƙarfi.
وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر.
Muka kece wato ƙasa da idanun ruwa suna ɓallowa daga ƙasa kuma suna zirarowa daga sama. Sai ruwa biyu, ruwan sama da ƙasa, ya haɗu akan lamari wanda aka riga aka kaddara shi, shine halakar da mutanen Annabi Nuhu.
وحملناه على ذات ألواح ودسر.
Muka ɗauki Annabi Nuhu akan jirgi ma'abocin alluna da kusoshi.
تجري بأعيننا.
Tana gudana da kulawar mun ji Ubangiji.
جزاء لمن كان كفر.
Dan sakamako ga wanda aka kafirce masa, Annabi Nuhu kenan.
ولقد تركناها آية.
Wallahi mun bar halakar da mutanen Annabi Nuhu aya ce ga wanda za su zo a bayan su.
فهل من مدكر.
Akwai mai wa'azantuwa? Akwai, ya Ubangiji.
فكيف كان عذابي ونذر.
Ku duba ku gani ya azaba ta da gargaɗi na so kasance.
ولقد يسرنا القرآن للذكر.
Wallahi mun sauƙi Alƙur'ani dan wa'azantuwa.
فهل من مدكر.
Akwai masu wa'azantuwa? Akwai, ya Ubangiji.
كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر.
Adu sun karyata annabinsu Annabi Hudu, sai aka yi musu azaba. Sai ku duba ku gani ya azaba ta da gargaɗi na kasance a kansu. Allah ta auku wajen aukuwarta.
إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر.
Wallahi mu ne muka aiko musu da iska mai tsananin ƙaraji a cikin kwanaki wanda suke na nahisa masu zarcewa a kansu.
تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر.
Ta dinga tumbuke asalin waɗannan mutane, za ta ɗaga su, dama ga su da tsawo zangan zangan. In ta ɗaga kafiri ta buga shi da ƙasa, kamar ka cicciɓo bishiyar dabino doguwar nan kai sama da ita ka buga ta da ƙasa, haka Allah ya dinga musu. Kai ka ce su asalan dabinan dabino ne ababen tumbukowa tun daga sai wasu.
فكيف كان عذابي ونذر.
Ku duba ku gani ya azaba ta da gargaɗi na su kasance.
ولقد يسرنا القرآن للذكر.
Wallahi mun sauƙi Alƙur'ani saboda wa'azantuwa.
فهل من مدكر.
Akwai masu wa'azantuwa?
كذبت ثمود بالنذر.
Samudawa sun karyata da manzannin Ubangiji, Annabi Salihu sun karyata.
فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه.
Suka ce yanzu wani mutum ne daga cikinsu za su bi.
إنا إذا لفي ضلال وسعر.
Ce lalle ko su idan suka yi haka, to sun tabbata a cikin bata da kuma abin da yake na nisa ga wannan daidai.
أو ألقي الذكر عليه من بيننا.
Wai sun zama mahaukata in suka bi shi kenan. Wai dan me za a aiko masa da wahayi a tsakaninsu bayan ba shi ne ya fi su dukiya ko ya fi su yawan shekaru ba?
بل هو كذاب نشر.
Suka ce bari dai shi annabin nasu, suka ce wai mara gaskiya ne kuma mai girman kai ne.
سيعلمون غدا من الكذاب الأشر.
Allah ya ce ƙyale su, gobe alƙiyama sa san waye maƙaryaci mai girman kan.
إنا مرسل الناقة فتنة لهم.
Hakika mu za mu aiko taguwa don jarraba gare su.
فارتقبهم واصطبر.
Kai sauraro gare su ya sallallahu alaihi wasallama, sannan kai wato kai juriya kan abin da za su yi maka na cutarwa.
ونبئهم أن الماء قسمة بينهم.
Ba su labari lalle ruwan nan abin rabawa ne tsakaninsu da tsakanin taguwar Annabi Salihu.
كل شرب محتضر.
Kowane sha abin halartowa ne a lokacinsa.
فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر.
Sai suka kirawo abokinsu wanda ake ce masa Kudaru, sai ya damƙi takobi kawai sai ya sare ta.
فكيف كان عذابي ونذر؟
Ku duba ku gani ya azaba ta da gargaɗi na ta kasance ta auko na auko ta ya Ubangiji, baka ƙyale su ba.
إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر.
Wallahi mu mun aiko musu tsawa guda ɗaya, sai gashi sun kasance kamar misalin wani daddagaggen ganye na mai shinge, irin shingen nan da ake na kara busasshe. Idan da za a tara shi, a dinga daka shi, a daka shi, a daka shi, ya zama gari, to haka Allah ya mai da su.
ولقد يسرنا القرآن للذكر.
Wallahi mun sauƙi Alƙur'ani saboda haddacewa.
فهل من مدكر؟
Akwai mai wa'azantuwa?
كذبت قوم لوط بالنذر.
Mutanen Annabi Lutu sun ƙaryata da manzannin Ubangiji.
إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط.
Lalle mu ne muka aiko da tsakonkwani suka jefe su, sai dai mutanen nan na Annabi Lutu.
نجيناهم بسحر.
Waɗannan mun tserar da su lokacin huɗu, lokacin sahur, wato dab da asubahi kenan.
نعمة من عندنا.
Dan ni'ima daga gare mu.
كذلك نجزي من شكر.
Irin wannan sakamakon muke saka wanda ya gode wa ni'imar mu.
ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر.
Wallahi Annabi Lutu ya tsoratar da su damƙan nan ta Ubangiji, amma sai suka yi girman kai da manzannin Allah.
ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم.
Wallahi sun nufi wulaƙanta shi a cikin baƙinsa, su ne mala'iku da suka zo, sai muka shafe idanunansu, muka mai da su kamar yadda ƙiya take, fuskar ma ta zama kamar haka.
فذوقوا عذابي ونذر.
Muka ce ku ɗanɗana azaba ta da gargaɗi na.
ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر.
Wallahi azaba ta yi musu sammako da asubahi, azaba mai zarcewa ta yi asubanci a gare su.
فذوقوا عذابي ونذر.
Azaba matabbaciya. Saboda haka Allah ya ce su ɗanɗana azabarsa da kuma gargaɗinsa.
ولقد يسرنا القرآن للذكر.
Wallahi mun sauƙi Alƙur'ani saboda wa'azantuwa.
فهل من مدكر؟
Akwai mai wa'azantuwa?
ولقد جاء آل فرعون النذر.
Wallahi manzanni sun zo wa mutanen Fir'aunu da mutanensa, shine Annabi Musa da Annabi Harunu, amma ba su ba da gaskiya ba.
كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر.
Sun ƙaryata da ayoyin baki ɗayansu, sai muka damƙe su irin damƙan nan ta sarki mai tsananin ƙarfin iko kuma mai ƙarfi a kansu.
أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر؟
Shin kafiran ku su ne suka fi waɗancan kafiran na wancan zamanin, ko kuna da wani abin da yake na kuɓuta daga azaba ne a cikin littafin farko?
أم يقولون نحن جميع منتصر؟
Ko kuma ne yayi suna cewa su gaba ɗayansu za su haɗu su taimaki junansu.
سيهزم الجمع ويولون الدبر.
Allah ya ce ƙyale su, su haɗu ɗin su taimaki junan nasu, sai sun gama haɗuwa sai mu rusa su, sannan su girka a guje, ba za su yi tsayawa ba saboda bala'in Ubangiji. Abinda Allah yake wa Yahuda kenan yanzu. Duk inda Yahude wato ya zauna, Allah ya alƙawarin ba zai bar shi cika shekara 100 lafiya kalau ba, sai an aiko masa da bala'in da zai tarwatsa shi daga inda yake. A duba abin da ya same su a zamanin shugaba alaihi salatu wasalam, wato aka kore su daga Madina baki ɗaya. Sai na Umar ya zo a khilafarsa ya kore su daga cikin Jaziratul Arab, ya zama babu ko ɗaya a cikinsu. To kuma a duba yau ba a cika shekara ba, na jin an cika shekara 20 a 30 ko 30 da wani abu. Allah ya kawo yaƙin Iraki, yaƙin Saddam, shi ma ya fasa su, ya tarwatsa su. To kuma gashi ba a cika shekara 40 ba, yanzu gashi Allah yana sake tarwatsa su. To haka Allah zai musu. Wannan baƙin ƙullin da suke da shi akan musulunci da musulmi, Allah ba zai gwada musu abin da suke so ba. A bakar aniyar su, wato so suke yi duk irin guraben da suka ji labarin iyayensu da kakanninsu sun zauna a wannan jazira ta Larabawa, to so suke da sai sun koma duk sun mamaye waɗannan gurare. Don suna faɗa a fili ma suna so su yi sabuwar Sharqul Awsat. To kuma babban burinsu, irin yadda aka ji tarihi ya sallada cewa akwai su a Madina, shugaba ya shiga ya tar da su, so suke har Madina ma sai sun koma. Ina cikin bakar niyyarsu, ina cikin mugun niyyarsu. Kuma tsare-tsaren nasu suna da haɗari da gaske da gaske. Sun mamaye ƙasashen Larabawan gaba ɗaya, su shiga Madina, sannan duk wata ƙasa da ta mallaki wato wannan makamin da Allah ya ce mu ya kamata, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. To duk ƙarfin da aka ce mallaka, to so suke ba sa son wani da sunan musulmi ne ya mallaki wata kuwa mai ƙarfi. Saboda haka hankalinsu ya tashi akan ita wannan daula da aka take ƙoƙarin ita bata ma ce ta mallaka din ba, ita Iran din bata ma ce ta mallaka ba, ƙoƙarin mallaka take. To ake so sai an shafe ta daga doron ƙasa. To kuma sai su kaɗai shine manufarsu. To Allah ba zai biya musu buƙata ba.
بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر.
Bari dai alƙiyama ce alƙawarin lokacinsu, ita kuma alƙiyama ita ce mafi ɗaci, ita ce mafi maƙaƙi daga cikin bala'in duniya.
إن المجرمين في ضلال وسعر.
Wallahi maɓannata sun kasance cikin, lalle masu laifi sun tabbata a cikin bata da kuma wuta abar hurawa gare su.
يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر.
A ran da ake jan su girere a cikin wuta akan fuskokinsu, ana cewa ku ɗanɗani ƙuna wannan na wutar saƙaru.
إنا كل شيء خلقناه بقدر.
Allah ya ce hakika shi komai ya halice shi ne da gwargwadon buƙata.
وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر.
Lamarin mu bai kasance ba in alkiyama ta yi, ba ta kasance ba sai wato umarni ne guda ɗaya. In alkiyama za ta tashi, inda aka san kiftawa ido, haka Allah zai tashe ta.
ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر.
Ba ga shi na cewa sun yi wani makami wanda nisansa ya fi sauti tafiya ba? To dan adam ma ya yi makamin da nisansa ya fi sauti tafiya. To ya kuma Ubangiji subhanahu wataala. Saboda haka alƙiyamar, inda aka san a kashe wutan nan, ko kuma ana cikin duhu a ga hasken ya zo fal, haka za a waye gari kawai a ganta.
ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر.
Wallahi mun halakar da irinku a cikin kafirci, ko akwai mai wa'azantuwa?
وكل شيء فعلوه في الزبر.
Abin da suka aikata Allah ya sa a rubuta shi a cikin talifan rubuta aikin bayi.
وكل صغير وكبير مستطر.
Duk ƙaramin aiki da babba abin rubutawa ne a cikin sakamakon aikin kowa.
إن المتقين في جنات ونهر.
Wallahi masu tsoron Allah sun tabbata a cikin gonakai da ni'imomi na Ubangiji, sun tana cikin aljannatai da kuma ƙoramai da suke gudana a cikinsu.
في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Mazauni na gaskiya nan ga Allah da yake mai ƙarfin iko subhanahu wataala. Bismillahir Rahmanir Rahim.
الرحمن علم القرآن.
Ubangiji Ar-Rahmanu shine ya sanar da Alƙur'ani.
خلق الإنسان علمه البيان.
Shi ya sanar da mutum dukkanin abin da aka gani na ilimi. Al'insanu kuma a nan a matakin farko shine al'insanul kamilu, sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya shi da kamala. Ba abin da za a ce wannan tawaya ce a tare da shi, Allah bai yi ta da shi ba. To shi aka fara sanarwa Alƙur'ani, sannan aka sanar shi ilimi, wanda kuma daga shi ne dukkanin wanda ya samu ya samu abin da ya samu. Shi ne malamin kowa na farko sallallahu alaihi wasallam.
الشمس والقمر بحسبان.
Rana da wata suna tafiya da lissafi.
والنجم والشجر يسجدان.
Bishiya mai baƙin jama da wadda ba ta da baƙin jama duka suna saida ga Ubangiji.
والسماء رفعها.
Sama Ubangiji ya ɗaukaka ta.
ووضع الميزان.
Ya tabbatar da adalci tsakanin bayinsa.
ألا تطغوا في الميزان.
Ya tabbatar da cewa kada ku yi shishigi a cikin ma'auni, kada a tauye abin da yake na mudu.
وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
Da awo da adalci, kada ku dinga tauye mudu.
والأرض وضعها للأنام.
Ƙasa Allah ya tabbatar da ita don talikai.
فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام.
Talikan nan akwai mutane, akwai aljannu da wasu su da wasu halittun ma, duk ta tamu ce baki ɗaya. Sannan kuma a cikinta akwai kayan marmari da kuma wato bishiyar dabino da kuma wanda yake abin da yake ma'abocin kwasfo a cikin 'ya'yan suna cikin kwasfansa.
والحب ذو العصف والريحان.
Da ƙwaya ma'abociyar wato ƙaiƙayi da kuma rehani, shine abin da za a shiga a jikin shi, irin fulawoyi da sauransu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukadhibu falakal hamdu.
خلق الإنسان من صلصال كالفخير.
Imam Hakim ya roto daga Sayyidina Jabir dan Abdullahi al-Ansari, ya ce wato an samu wannan hadisi kuma ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sanda shugaba yake karanta wa sahabbai ita wannan sura ta Suratul Rahmani. To sai shugaba yana karanta musu ita, sai ji sun yi shiru. To shikenan sai Sayyidina Jabir sai yake cewa, sai ji manzon Allah ya ce, mali arakum sukutan, ya na ga ina karanta wannan sura ta Suratul Rahmani amma ku sahabbai na kowa ya kama bakinsa ya yi shiru. Sai ce lal jannu kanu ahsana minkum raddan, ce lalle aljanu sun fi ku iya kyan amsuwa. Shugaba yake cewa ma qara'atu alaihim hadhihi al-ayata min marratin, ban karanta musu wannan aya ko da sau ɗaya ba. Shine fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, sai ce illa qalu wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu. In na gaya musu haka, to ga abin da suke bani masa da shi. Saboda haka a nan Annabi sallallahu alaihi wasallama shine yau sahabbai gyara, wanda gyaran an so ya zama daga cikin ladabi na karatun wannan sura. Sanda duk Ubangiji ya wannan tambayar, to sai mu bashi amsa abin da zai tabbatar da girmansa da ikonsa a cikin halittarsa baki ɗaya. So 31 aka ambace ta a cikin Suratul Rahmani. Amin.
خلق الإنسان من صلصال كالفخير.
Allah ya halicci Annabi Adamu daga yumɓu wanda yake mai amo kamar misalin dafaffen kasko, haka yake kafin a busa masa rai. Ina kwankwasa ya kwan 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 kwan, ina amo kamar da za a kwankwasa tukunya ko kasko wanda aka dafa shi.
وخلق الجان من مارج من نار.
Ya halicci aljanna daga tacaccen wuta.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
رب المشرقين ورب المغربين.
Ubangiji ne mahaliccin mahudan rana guda biyu, shi ne mahaliccin mafaɗanta guda biyu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
مرج البحرين يلتقيان.
Ya saki koguna guda biyu suna gudana cikin komi guda ɗaya, suna tafiya cikin komi guda ɗaya a cikin ganin idanun mutane.
بينهما برزخ لا يبغيان.
Amma tsakaninsu ya kawo wani mai tsarewa na daga ikon Allah, na dama baya shiga cikin na hagu, na hagu baya shiga cikin na dama.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان.
Ana fitar da lu'ulu'u da marjanu daga cikin wayannan koguna guda biyu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام.
Manya-manyan jiragen ruwa masu girma kamar duwatsu masu tafiya suna kwarara a cikin wato koguna gingin gingin, kai ka ci manyan duwatsu ne, duk na Ubangiji ne.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
كل من عليها فان.
Duk wanda yake cikin ƙasa zai ƙare.
ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Zatin nan na Ubangijinka Ma'abocin girma da ɗaukaka shine kadai zai rabo.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
يسأله من في السماوات والأرض.
Duka waɗanda suke cikin sammai da ƙasai suna tambayar Ubangiji na abin da suke da bukatuwa zuwa gare shi, daidai da abin da yake kaddarawa cikin samuwarsu na daga ƙarfi cikin ibada da arziki da gafara da wani wannan.
كل يوم هو في شأن.
Kowane lokaci Ubangiji yana cikin sha'ani, daidai da abin da yake datar da shi, ke zartar da shi cikin hukuncinsa a tun azal, na daga rayawa da kashewa da girmamawa da gaskantarwa da wadatarwa da rasarwa da amsa roƙo da wani wannan.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
سنفرغ لكم أيها الثقلان.
Da sannu za mu shirya yi muku sakamako, ya ku nauyaya guda biyu, aljannu kenan da mutane.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا.
Ya ku jama'an nan na aljannu da mutane, in kun sami ikon da za ku dinga kai kawo a cikin sassa na samman ƙasa da sammai da kuma na ƙasa, to ku yi.
لا تنفذون إلا بسلطان.
Amma ba ku sani, in kun yi haka din ba za ku iya samun damar da za ku wannan ba sai da horewa ta. Lokaci na nan tafe cewa za a dinga wato nufuzi a cikin sararin sama, a ta kai kawo. In wato na taɓa wato tambayar adadin kai kawo da jiragen sama suke yi a kullum, jiragen da suke yawo su tashi a duniya a kowace rana, adadin yana da yawan gaske. Kullum jirgin da yake tashi a ƙasashen Turai, ƙasashen Asiya, ƙasashen Afirka, adadin jiragen kullum, wannan ya tafi wannan ya dawo, wannan ya tafi wannan ya dawo, adadin ba ƙanƙani ba ne. To wannan abubuwan da ake yi nufuzi a cikin sararin sammai da kuma abin da suke yi a yanzu na wato tafiya da sawarikh, wato wannan kumban da yake ɗaukan mutane ya kai su kan wata ko kan taurari, yana cikin wannan nufuzin. To Allah yana ba da labarin cewa tun a can da Qur'ani yake sauka, lokaci yana nan tafi wanda za a yi wannan. To idan lokaci ya yi wanda za ku yi wannan, in kun sami kun da za ku yi, to ku yi. Amma fa in kun yi, ku sani ba iyawa ku bace, ba iya gwaninta ku bace, ba iya dabarar ku bace. Ni ne na hore muku ne da ku yi haka. Inda bai ga dama ba za a yi ba. To gashi yanzu ya hore ana yi, kuma nufuzin yanzu har a cikin ƙarƙashin ƙasa ma ana yi. Za a rarake jirgin ƙasa ya tafiyar milamilai masu yawa a cikin ƙarƙashin ƙasa. Haka kuma haka ake yi yanzu a cikin ƙarƙashin ruwa ma, ga wasat, ga sunan jiragen ruwa na yaƙi wanda suke tafiya a ƙarƙashin ruwa. A Rasha tana da su, Amerika na da su, China tana da su. Sai su zo su wuce ta kogin baka ma san sun wuce ba. To shi ma ai ruwan kan ƙasa yake, nufuzi ne a cikin ƙasa. To kenan Alƙur'ani ya ba da labarin cewa lokaci na nan tafe wanda za a zo a yi wannan abu. To kuma gashi lokacin ya zo muna gani yanzu. To kuma irin hikima ta Ubangiji subhanahu wataala, dama Allah ya san wato wannan abin da za a dinga yi na wannan nufuzin lokacin sa zai zo, amma mutane suna da babban rabo a cikin wannan. To kuma duk da haka Allah ya san cewa aljannu sun fi mu dama har yanzu, har yanzu duk wannan gwanatar da ake yi na tafiya sararin samaniya da irin kai kawo da ake a ciki, har yanzu ba a tadda aljan ba. Aljan ya fi mu wannan hatsari wancan na yawo a cikin sararin samaniya. To saboda haka a nan Allah sai ya fara ambatansa, ya ma'ashar jinni wal insi, sai aka fara ambatansu a nan, saboda har yanzu sun fi ɗan adam dama a wajen su yadda suke so a cikin yawo a cikin sararin sama. Haka kuma suna da dama su yi yawo cikin ƙarƙashin ƙasa da sarrafa tasirifi a cikin ƙarƙashin ruwa. Komai nisan zurfin ruwa, aljan zai shiga ciki ya abin da yake buƙata, ya kwashi abin da yake buƙata, ya kwaso, ya fito lafiya ƙalau. Saboda haka sun fi ɗan adam dama a wannan gurin. Amma inda muka fi su iko to shine kuma wajen tunani, hankali, tunani, ilimi, wannan kuma sai ɗan adam. To nan kuma a nan sai Allah ya gabatar da mu a kansu, sai yake cewa da mu qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu. A nan kuma wajen nufuzi, wanda ya zama wajen maganar Ilimi ce da hankali, to wannan kuma ɗan adam shi Allah ya ba abin da ya ba kowa ba. A nan kuma sai Allah ya fara gabatar da mu a kansu. Nan kuma wannan da yake tunda sun fi mu dama a nan, sai aka fara gabatar da su a kanmu. Alkur'ani kenan, kowane abu zai ajiye shi a inda ya kamata ajiye shi, inda ya kamata nan zai saka shi. Ba zai taɓa yin wani abu da za ga cewa ina ma da ba haka aka yi ba, ai da kaza aka yi to da ya fi zama daidai. Allah ya fi ƙarfin haka. Baya hukunci sai irin yadda ya kamata ya kasance.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
يرسل عليكما شواظ من نار.
Za a dinga aiko tartsatsi na wuta zuwa gare ku.
ونحاس فلا تنتصران.
Da hayaƙi baki irin wanda ba za ku samu hannuwa daga wannan ba. Wannan shine zai dinga kora mutane suna tafe, suna tafe, suna tafe har sai ya kai kowa inda za a taru a taron alkiyama.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala aka mai da ta ja. To me zai faru idan ta yi wannan jan? Bindiga za ta yi, sai ta fashi, duk abin da yake kanta zai sauko cakuɗe da mutane. To an ga tsoro ya kai tsoro.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان.
A wannan rana sanda sama za ta yi jazir ta yi bindigan nan, ba za a tambayi wani mutum ko wani aljan akan laifinsa ba. Ba a ranar za a tambaya ba, sai wata ranar daban kuma.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام.
Ana gane masu laifi da alamunsu, shine bakar fuska da idanuna jazir, sai a kamo su daga wato makwarkwadar kansu da digadigansu, a bankare su yadda ake bankare tarwaɗa in za a soya ta, sai a jefa su a cikin wuta haka.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون.
A dinga ce musu wannan ce jahannamin da masu laifi suke karyatawa da ita a duniya.
يطوفون بينها وبين حميم آن.
Yau gashi suna kai kawo irin kamar da ake Safa da Marwan nan, to suna kai kawo tsakanin jahannama da tsakanin ruwan zafi mai tsananin konewa. Su tafi su sha, su dawo su koma jahannama, su tafi su sha, su dawo su koma jahannama. Ruwan zafi mai tsananin konewa.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
ولمن خاف مقام ربه جنتان.
Wanda ya tsoraci tsayawa gaban ubangijinsa, aljanna guda biyu sun tabbata a gare shi.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
ذواتا أفنان.
Ma'abuta rassa ne guda biyu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
فيهما عينان تجريان.
Idandunan ruwa guda biyu masu yawan ɓallar da ruwa wanda ba sa yankewa sun tabbata a cikin wayannan aljannatai guda biyu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
فيهما من كل فاكهة زوجان.
A cikin waɗannan aljannatai guda biyu akwai nau'i biyu biyu na daga dukkanin kayan marmari.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ولا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد.
متكئين على فرش بطائنها من استبرق.
Masu jingina ne akan shimfiɗu wanda abin da aka zuba a cikin waɗannan shimfiɗu wanda shine kamar audugarsu shine istabraqu, abin da yake mai kauri na daga dibaji kuma irin na aljanna.
وجنى الجنتين دان.
Sannan abin ɗasa na aljanna, waɗannan aljannatai guda biyu, abin da za a tsinka nasu ya yi ƙasa ƙasa, na zaune ya tsinka, na tsaye ya tsinka, kana kwance ma za ka tsinka.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
'Yan mata masu taƙaita dubansu, ba sa kallon kowa sai mazajensu, wanda wani aljan bai taɓa shafar su ko a gabansu ko a bayansu ba, sun tabbata gare su a cikin waɗannan aljantan guda biyu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
كأنهن الياقوت والمرجان.
Waɗannan 'yan mata kai ka ce su yakuti ne cikin tsarkakarsu, kai ka ce su murjani ne ci a cikin farin kyan farin launinsu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟
Ba wani abu ne sakamakon kyautatawa ga Ubangiji ba sai ni'ima ta shigarwa cikin aljanna.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
ومن دونهما جنتان.
Ko koma bayan waɗannan guda biyu da muka ji, akwai kuma waɗansu guda biyu aljannatan wanda kuma suna ƙasa da wayancan guda biyun da muka ji a farko. Su kuma ya suke?
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
مدهامتان.
Ga yadda suke, duk abin da ke cikin waɗannan aljannatai guda biyu baƙiƙirin ne kuma tare da kore. Ado Allah yake waɗannan aljannatan da abin da ke cikinsu, baƙi kore, baƙi kore. Haka Allah ya haɗa wannan adon waɗannan guda biyu. Allah ka ba mu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
فيهما عينان نضاختان.
Iduna guda biyu na ruwa masu ɓallar da ruwa waɗanda ba sa yankewa sun tabbata a cikinsu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
فيهما فاكهة ونخل ورمان.
A cikinsu akwai kayan marmari, ga bishiyar dabino, ga kuma rumani.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
فيهن خيرات حسان.
A cikinsu akwai 'yan mata masu kyan tadodi, masu kyan fuskoki.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
حور مقصورات في الخيام.
Masu tsananin baƙin ƙwarayin ido, baƙin baƙi ƙirin, farin kuma fari fat. Sannan masu taƙaita dubansu a cikin haimominsu, ba wanda yake shiga inda suke sai mazajensu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
Wani aljan ko wani mutum bai taɓa shafar su ba kafin su gabansu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان.
Masu dogaro ne akan gadon rafraf, shine gadon lilo da ake cewa, wanda yake lilan na haka. To su 'yan matan suna kaiwa suna kawa kan wannan gado na lilo, yana lilo da su. Kuma ga abkari, ga saƙa irin saƙa aljan, saboda kyanta sai a ce ta fi ƙarfin saƙa ɗan adam, aljan ne ya saƙa ta, kuma masu kyau a cikin saƙar tasu.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamdu.
تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام.
Sunan girman Ubangiji kuma abocin girma da ɗaukaka ya ɗaukaka. Wanda sunansa ma ya ɗaukaka, to ya kuma zatinsa. Tabaraka ismu rabbika, sunan Allahu ya ɗaukaka, to ya kuma mai suna.
بسم الله.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa li kulli shay'in arusun fa arusul qur'ani suratul rahmani. Kowane abu yana da amarya, amarya alqur'ani ita ce suratul rahmani.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
إذا وقعت الواقعة.
Lokacin da alkiyama ta kasance.
ليس لوقعتها كاذبة.
Babu wata rai kuma za ta karyata ta, tun daga shi an shiga ciki.
خافضة رافعة.
Za ta ɗaukaka darajar waɗansu, za ta kaskantar da waɗansu.
إذا رجت الأرض رجا.
Lokacin da aka girgiza ƙasa girgizawa.
وبست الجبال بسا.
Dandaƙe duwar watsu dandaƙewa.
فكانت هباء منبثا.
Zama kamar ƙura a bar sheƙewa.
وكنتم أزواجا ثلاثة.
A alƙiyama kuka zama nau'i uku.
فأصحاب الميمنة.
Ma'abota dama.
ما أصحاب الميمنة.
Su ne mumine, su ne babban abu ne mutanen dama.
وأصحاب المشأمة.
Da mutanen hagu.
ما أصحاب المشأمة.
Wulaƙantaccen abu ne mutanen hagu, su ne 'yan wuta.
والسابقون السابقون.
Da masu tserewa, masu tserewa kowa da ayyukan sun alkhairi, su ne annabawa da manyan bayan Allah.
أولئك المقربون.
Waɗancanan ka su ne ababen kusantawa zuwa Ubangiji.
في جنات النعيم.
A cikin aljannan ni'imomi.
ثلة من الأولين.
Wasu jama'a ne daga cikin al'ummatan farko da suka zo kafin ku.
وقليل من الآخرين.
Da kaɗan daga cikin jama'a ƙarshe na al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah samu daga cikin su.
على سرر موضونة.
Waɗannan sun tabbata akan gadaje ababen jerawa gare su.
متكئين عليها متقابلين.
Suna masu kallon junansu, ababen suna masu dogaro kansu, suna kallon fuskokin junansu.
يطوف عليهم ولدان مخلدون.
‘Yan mata, ƙananan yara suna kewayo tsakaninsu, ababen dawwamawa don hidima a gare su.
بأكواب وأباريق.
Da kofunan da ba maɗauka gare su, da kuma kofuna waɗanda su masu maɗauka ɗin.
وكأس من معين.
Da gidauniya na daga wato giya aljanna wadda ke gudana take kaiwa tana kawowa a gabansu.
لا يصدعون عنها ولا ينزفون.
Ba a wato yin magagi a kanta, ba kuma a yin sambatu saboda shanta, saɓanin giyar duniya.
وفاكهة مما يتخيرون.
Da kayan marmari na abin da suke zaɓa a cikin son su.
ولحم طير مما يشتهون.
Da naman tsuntsaye na abin da suke sha'awa daga cikin su.
وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون.
‘Yan mata wanda suke masu tsananin baƙin ƙwarin ido da tsananin farin ƙwarin ido ɗin, sannan masu gada gadan idandunan da kuma kyau a cikin yalwarsu.
جزاء بما
Kai ka ce su lu'ulu'u ne wanda aka tsare shi a cikin kwasfansa.
جزاء بما كانوا يعملون.
Dan sakamako daga abin da su kasance suna aikatawa.
لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما.
Ba sa ji cikin aljanna, ba sa jin abin da yake na zance, wato zancen alfasha ko laifanta wani.
إلا قيلا سلاما سلاما.
Sai dai faɗi na gaisuwa gaisuwa da aminci aminci tsakaninsu.
وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين.
Da ma'abota dama, babban abu ne ma'abota dama.
في سدر مخضود.
Sun tabbata a cikin magarya ta aljanna wadda babu kaya a cikinta.
وطلح منضود.
Da ayaba mai hauhawan junanta.
وظل ممدود.
Da kuma inuwa a bar miƙawa gare su.
وماء مسكوب.
Da ruwa mai kwarara wanda baya da ma'abota shekaru daidai daidai.
عربا أترابا.
Masu soyuwa zuwa mazajensu kuma 'yan shekaru 33 uku.
لأصحاب اليمين.
Dukansu ga ma'abota dama.
ثلة من الأولين.
Kaɗan ne daga cikin jama'a farko da suka gabata kafin ku.
وثلة من الآخرين.
Da wasu jama'a daga mutanen ƙarshe na al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وأصحاب الشمال.
Da mutanen hagu.
ما أصحاب الشمال.
Wulaƙantaccen abu ne ma'abota hagu.
في سموم وحميم.
Wannan sun tabbata a cikin wuta mai shiga ta cikin hudojin gashin jikin mutum da kuma ruwan zafi da tsananin ƙonawa.
وظل من يحموم.
Da kuma wato inuwa ta yahmumu. Menene ita wannan yahmumun nan?
لا بارد ولا كريم.
Allah ya ce wata inuwa ce ita ba mai sanyi ba, sannan ba mai kyan gani ba, ganin ta kaɗai bala'i ne.
إنهم كانوا قبل ذلك مترفين.
Hakika sun kasance gaban wannan ababen ni'imtawa.
وكانوا يصرون على الحنث العظيم.
Sun kasance suna zarcewa kan zunubi mai girma na shirka da Allah.
وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما إنا لمبعوثون.
Sun kasance suna cewa yanzu idan sun mutu suka zama turbaya, suka zama kasusuwa, za a sake tashin su a cikin sabuwar kira.
أو آباؤنا الأولون.
Ko kuma tashi iyayensu na farko.
قل إن الأولين والآخرين لمجموعون.
Ce ne jama'a farko da na ƙarshe dukkaninsu ababen tarawa ne.
إلى ميقات يوم معلوم.
Zuwa alƙawarin rana abar sani, shine tashin alƙiyama.
ثم إنكم أيها الضالون المكذبون.
Sannan hakika ku waɗannan ɓatattun masu ƙaryatawa ga annabawa.
لآكلون من شجر من زقوم.
Za ku dinga ci daga bishiyar zaƙumu.
فمالئون منها البطون.
Za su dinga cika cikin cikunansu da ita.
فشاربون عليه من الحميم.
Za su dinga sha saboda tsananin ƙishirwa, irin yadda raƙumi yake zuƙar ruwa idan yana jin ƙishirwa.
فشاربون شرب الهيم.
Za su dinga sha irin shan ma'abuta ƙishirwa mai zafi.
هذا نزلهم يوم الدين.
Wannan shi ne garan baƙinsu a ranar alƙiyama.
نحن خلقناكم فلولا تصدقون.
Allah ya ce mu ne muka halice ku, dan me bu gaskata tashin alƙiyama ba?
أفرأيتم ما تمنون؟
Ku bani labarin abin da kuke zubawa cikin mahaifa na ruwan mani.
أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟
Yalla ku ne kuke halittarsa a cikin mahaifan ko kamu ne? Allah, kai kake abinka.
نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين.
Mu ne mu kaddara mutuwa tsakaninku, sannan Allah ya ce ba za mu tsere masa ba.
على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون.
Allah ya ce mai iko ne kan yi musanya misalce misalce na mutane, ya fare su a cikin sabuwar halittar da ba su san ma mecece wannan halittar ba.
ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون.
Lallai kun san halittar ku ta farko, dan me ba ku wa'azantuwa da wannan?
أفرأيتم ما تحرثون؟
Ba mu labarin abin da kuke nomawa cikin ƙasa.
أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟
Shin idan kun shuka ku kuke fito da shi daga cikin ƙasar ko kamu ne? Allah, kai kake abinka.
لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون.
Allah ya ce da ya ga dama sai ya mai da abin da ya zama tarkace busasshe, ba za a samu komai ya fito daga cikinsa ba, sai ku waye gari kuna mamaki akan abin da ya faru.
إنا لمغرمون.
Ku dinga cewa hakika ko kun kasance ababen ɗorawa bashi.
بل نحن محرومون.
Ku dinga cewa bare ko ababen haramtawa ne daga amfani daga wannan shuka taku.
أفرأيتم الماء الذي تشربون؟
Wani labarin ruwan da kuke sha daga gare shi.
أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟
Shin ku ne kuka saukar da shi daga cikin gizagizai ko kamu ne? Allah, kai ka saukar da abinka.
لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون.
Inda mun ga dama sai mu sanya shi mai tsananin zartsi, in kun kurba sai dai ku zubar da shi. Ba za ku gode mana ba da muka ba ku shi zama ruwa mai daɗin haɗewa.
أفرأيتم النار التي تورون؟
Wani labarin wutar da kuke ƙyasawa a cikin bishiyoyi.
أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟
Shin ku ne kuka tsirar da bishiyarta wadda ake samun wutar daga ciki, ko ku ne muka fitar da wannan bishiya? Allah, kai ka fitar da kayanka.
نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين.
Mu ne muka sanya wannan wuta ta zama tunatarwa gare ku ga jahannama. Allah yana san duk sanda mutum ya ƙyasa wuta ya ga ta tashi, ta tuna masa wutar jahannama.
فسبح
Kuma jiyar da daɗi da kuma tanadi ga matafiya daga cikin ku.
فسبح باسم ربك العظيم.
Kai tasbihi kana mai haɗawa da sunan Ubangijinka mai girma.
فلا أقسم بمواقع النجوم.
Allah yana rantsuwa da wajen aukuwan nan na taurari.
وإنه لقسم لو تعلمون عظيم.
Wallahi da kun san wannan rantsuwar, to wallahi rantsuwa ce mai girma. Mawaqi'un nujum.
إنه لقرآن كريم.
Duk waɗannan halittu da suke cikin sama, ai ga su nan. Saman nan Allah ne kaɗai san yadda ya halicci abarsa. Ga ta nan, kwanaki muke maganar girman rana ita kaɗai, ita kaɗai, wadda idan da an ce za a ana kusa a kwatankwacin girmanta, ta ninka duniyar mu sau 100, sau miliyan da ɗigo uku. To amma ga shi nan tana yawo a cikin sama, ta ɓata a cikin sama. To akwai wanda suka fi ta girma kuma. To idan waɗannan wanda suke sai ranar da kuma waɗannan taurarin da ya zama sun fi ranar girma, to kuma suna da mawaƙi wanda suke aukuwa, inda in sun shiga nan su ma ɓata suke a cikin wannan gurin. To in ka dubi girman abin da Allah ya kwatanta girman nasa, ya faɗi girman nasa, to kuma sai ka tuna Allah yana gaya mana cewa kuma akwai wani kurumban da in sun shiga za ka neme su ka rasa, sun ɓata a ciki, shi kuma ya girman sa yake. To shi ne yake cewa wannan rantsuwar da nake ta mawaƙi'un nujumi, inda kun san abin da nake faɗa, to da kun san girman rantsuwar. Abin ya fi ƙarfin tunanin mutum, hankalin mutum ba iya kama irin waɗannan abubuwa. Eh, Allah ne kaɗai ya san irin gima, wato gingin gingin abin da ya girki a cikin saman nan tasa.
إنه لقرآن كريم.
Wallahi Alƙur'ani littafi ne mai girma.
في كتاب مكنون.
Ya tabbata a cikin littafi abin kiyayewa, shine Allahul Mahfuzu.
لا يمسه إلا المطهرون.
Kada wasu wanda ba ma'abota tsarki ba su shafe shi, sai ana cin alwala sannan a kama shi.
تنزيل من رب العالمين.
Shi saukarwa ne daga Allah ubangijin talikai.
أفبهذا الحديث أنتم مدهنون.
Yanzu da wannan alƙur'anin ne ya zama ku kuke karyatawa.
وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون.
Sannan kuke sanya arzikin da ya muku na ruwa daga sama, sannan kuke karyatawa maimakon ku gode masa.
فلولا إذا بلغت الحلقوم.
To me ya hana sanda rai take zuwa makogwaro tana ƙoƙarin ficewa daga jikin mai ita?
وأنتم حينئذ تنظرون.
Wanda a wannan hali kuna duba zuwa ran wato mutum wanda ransa yana ƙoƙarin zai fice, ya fita daga jikinsa.
ونحن أقرب إليه منكم.
Allah ya ce mu ne mafiya kusanci zuwa wannan mamacin daga ku da iliminmu.
ولكن لا تبصرون.
Sai dai ba ku iya gani irin kusancin da muke da shi da wannan mamacin.
فلولا إن كنتم غير مدينين.
To me ya hana in ku kasance ba za a sake dawo da ku bayan mutuwa ba?
ترجعونها إن كنتم صادقين.
Ku dawo da ran wannan mamacin ya koma cikin jikinsa lokacin da duk kun ɗebe haso, kun ɗebe haso daga taimakon kowane irin likita da kowane irin magani, kun tabbata mutuwa zai yi. To in ba za ta tashe ku ba, ku mai da ran mai koma cikin jikin wannan mamacin.
فأما إن كان من المقربين.
Amma idan mamacin nan ya kasance daga ma'abota kusanci zuwa Allah,
فروح وريحان وجنة نعيم.
To ba abin da ke gare shi sai hutu Allah ya tanadar masa, da kuma arziki kyakkyawa da aljannar ni'imomi wadda take jiransa.
وأما إن كان من أصحاب اليمين.
Amma idan mamacin ya kasance daga ma'abota hagu, yan wuta kenan,
فسلام لك من أصحاب اليمين.
Kuɓuta ta tabbata daga gare ka daga yan wuta.
وأما إن كان من المكذبين الضالين.
In kuwa wannan mamaci ya kasance yana daga cikin masu karyatawa batattu,
فنزل من حميم.
Na'am, amma in kana in ya zama ma'abuta dama kenan, to ma'abuta dama ne, kuɓuta daga azaba ta tabbata gare shi. Ma'abuta dama sun kuɓuta daga azaba, suna cikin ni'imar Ubangiji.
وتصلية جحيم.
In kuma ya kasance daga masu karyatawa batattu, to kuma sai ya garan baki daga ruwan zafi na wuta da kuma ƙonuwa a cikin wutar jahimu.
إن هذا لهو حق اليقين.
Lalle wannan shine gaskiyar yaƙini.
فسبح باسم ربك العظيم.
Da tasbihi kana mai haɗawa da sunan Ubangijinka mai girma, shine kace subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Sayyidina Abdullahi bin Mas'udin, Allah ya kara masa yadda, yake cewa ya taɓa jin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa idan wato mumini ya sabawa da kansa karanta wannan sura ta Suratul Waqi'a, to Allah yakan wato yalwata masa a cikin rayuwa. Ba zai rayuwa cikin kunci ba, ba zai dinga rayuwa yana cikin takura, abubuwa su dinga damunsa ya rasa yadda zai yi a rayuwa, ba zai samu wannan ba. Saboda haka tana da wata maziyya daga cikin sauran ayoyi surorin Alkur'ani.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
سبح لله ما في السماوات والأرض.
Duk abin da ke sammai da ƙasai ya tsarkake Ubangiji ga barin abin da bai dace da shi ba.
وهو العزيز الحكيم.
Shine mabuwayi mai hikima cikin mulkinsa.
له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت.
Mulkin sammai da ƙasai ya tabbata gare shi, shine mai kawa.
وهو على كل شيء قدير.
Shi mai iko ne kan komai.
هو الأول والآخر والظاهر والباطن.
Shine na farko gaban komai ba da farko ba, shine na ƙarshe bayan komai ba da ƙarewa ba, shine mai bayyana cikin komai da hujjoji bayyanannu, shine wanda yake ɓuya dan tsarkaka ba da rashi ba.
وهو بكل شيء عليم.
Shine masani da komai.
هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Shine sarkin da ya halicci sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai a cikin gwargwadon kwanaki guda 6, sannan ya daidai cikin al'arshinsa daidaito da ta kamace shi.
يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها.
Yana sane da abin da ke shiga cikin ƙasa kamar ruwa da matattu, da abin da yake fitowa daga cikinta kamar tsirrai da ma'adanai, da abin da yake saukowa daga cikin sama kamar rahama da azaba, da abin da yake hawa zuwa gare ta kamar ayyuka kyawawa da kuma ayyuka kyawawa waɗanda bayan Allah suke aikatawa.
وهو معكم أينما كنتم.
Allah yana nan tare da ku da iliminsa duk inda kuka kasance.
والله بما تعملون بصير.
Allah mai ganin abin da kuke aikatawa ne.
له ملك السماوات والأرض.
Mulkin sammai da ƙasai sun tabbata a gare shi.
وإلى الله ترجع الأمور.
Zuwa Allah ake mai da al'amura don ya sakamako cikin su.
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل.
Yana shigar da dare cikin rana, yana shigar da rana cikin dare.
وهو عليم بذات الصدور.
Shi ne masani da halin da ke cikin zukatan bayansa.
آمنوا بالله ورسله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه.
Ku ba da gaskiya da Allah da manzanninsa, sannan ku ciyar daga abin da Allah ya sanya ku masu mayewa a cikinsa.
فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير.
Waɗanda suka ba da gaskiya suka ciyar da abin da Allah ya ba su tun kafin komai, irin Sayyidina Usman kenan da irinsa irinsa, wannan lada mai girma ya tabbata a gare su.
وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم صادقين، إن كنتم مؤمنين.
Me yasa ba za ku ba da gaskiya da Allah ba, ku ba da gaskiya da shi, ku imani a gare shi da manzansa sallallahu alaihi wasallama? Gashi yana kiran ku don ku ba da gaskiya da Allah ubangijinku, kuma ku riƙe alƙawari tun gabanin wannan da gare shi, in dai kun kasance masu imani.
هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور.
Shi ne yake saukar da ayoyi bayyanannu ga bawansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan ya fitar da ku daga dafan kafirci zuwa hasken imani.
وإن الله بكم لرؤوف رحيم.
Wallahi Ubangiji mai tsananin jin kai ne mai rahama gare ku.
وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله.
Me yasa ba za ku ciyar ba cikin taimakon addinin Ubangiji?
ولله ميراث السماوات والأرض.
Gadon sammai da ƙasai ya tabbata ga Ubangiji.
لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل.
Waɗanda suka ciyar tun kafin buɗe Makka sannan suka yi yaƙi ba za su zama daidai da ku daidai daga cikin ku ba.
أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا.
Waɗanda suka ciyar da dukiyarsu kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira, to ba za su yi daidai da waɗanda suka ciyar bayan hijirar ba. Waɗanda suka ciyar da dukiyarsu kafin hijira su ne mafiya girman daraja daga waɗanda suka ciyar da dukiyarsu bayan hijira sannan suka yi yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وكلا وعد الله الحسنى.
Amma dukkaninsu, da wanda suka ciyar ɗin kafin hijirar da ma ciyarwa bayan hijira ɗin, dukkaninsu Allah ya musu alkawarin aljanna.
والله بما تعملون خبير.
Allah masani ne da abin da kuke aikatawa.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم.
Wane ne zai ranta wa Allah rance kyakkyawa? Shine ya ciyar a abin da Allah yake so, to Allah sai ya ninninka masa ninke-ninke masu yawa, tun daga ninkawa daga 10 a tafi a tafi har zuwa ninki zuwa 700, kuma lada mai girma ya tabbata gare shi.
يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم.
Ambata ran da kake ganin muminai maza da mata haskensu ina gudana gabansu da bayansu.
بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Ana ce musu albishir ya tabbata gare ku da aljannatai wajen da ƙoramai ke kwarara ƙarƙashin su, za ku kasance masu dawoma cikin su, ba za ku fita ba har abada.
ذلك هو الفوز العظيم.
Wannan abun ambato shine rabo mai girma.
يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم.
A ran da munafukai maza da mata suke faɗa ga waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku ɗan dube mu mana kaɗan, mu ɗan ɗosana daga hasken nan naku na aljanna.
قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا.
Sai ce a ku koma bayan ku, ku juya bayan ku can cikin jahannama, ku je ku samu hasken.
فضرب بينهم بسور.
Saboda haka ana cikin wannan roƙo da 'yan wuta za su dinga yi na abin da za su dinga samu a kansu ɗan wani saisaitawa, shikenan sai Allah ya kawo katanga, sai a buga katanga tsakanin wuta da aljanna, ita ake ce mata katangar la'araf.
له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب.
Ita wannan katanga ta la'arafu, daga abin da yake na jihar muminai, abin da yake kallon cikin aljanna, to rahama ce da abin sha'awa idan an kalla. Kuma daga can tsallaken inda yake kallon yan wuta, bala'i ne da musiba. Yan wuta suna cikin bala'i, kuma su kalla su ƙara samun wani bala'i na daban.
ينادونهم ألم نكن معكم؟ قالوا بلى.
Suna kiran su yan wuta, suna kiran yan aljanna, suna ta ba tare muke da ku a duniya ba? Suka ce i, tare muke mana a duniya.
ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله.
Sai dai ku kun fitinci kawukanku da munafunci, sannan wato kuka dinga mummunan sauraro daga muminai, kuka dinga shakka a cikin musuluncinku, sannan ruɗe-ruɗe suka dinga jan hankalinku har dai mutuwa ta zo muku.
وغركم بالله الغرور.
Mai yawan ruɗi shine shaiɗan ya zo ruɗe ku gaban Ubangiji.
فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا، مأويكم النار.
Saboda haka a yau ba za a karɓi wata fansa ba daga gare ku, ba kuma za a karɓa daga kafirai ba, dukkan ku wuta ce makomarku.
هي مولاكم.
Ita ce tafi dacewa da ku.
وبئس المصير.
Tir da makoma ta wuta gare ku.
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
An ce wannan ta sauka lokacin da waɗansu daga cikin sahabbai suka yi wata kakaci, ɗan sakin fuska haka da yawan kakaci, labarai wanda za su sa a yi dariya. To shine Allah ya saukar da wannan dan a gyara musu zama. Shin bai yanzunta ba ga waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, zukatansu su kaskantar da kansu ga ambaton Ubangiji da kuma abin da Allah ya saukar da shi na gaskiya na Alkur'ani ga manzansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama? Kar ku zama kamar waɗanda aka ba su littafi tun kafin ku na Yahudawa da Nasarawa, shekaru suka tsawaita a gare su, saboda haka sai zukatansu suka bushe ga barin ambaton Ubangiji, kuma yawancinsu suka zama fasikai. Kar ku zama kamar haka.
اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Ku sani lalle Allah yana raya ƙasa bayan bushewarta, sannan mun bayyana muku ayoyi ma wanda za su ja hankalinku zuwa kaskantar da kai ga Allah, dan ku ba da gaskiya da Ubangiji ko ku hankalce su.
إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم.
Wallahi masu gaskata Ubangiji maza da mata, da masu yin sadaka maza da mata, masu ranta Ubangiji rance kyakkyawa, shine su ciyar da dukiyarsu a abin da Allah yake so, wannan lada mai girma ya tabbata gare su, shine aljanna.
والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون.
Waɗanda suka ba da gaskiya da Allah da manzansa, waɗannan su ne masu isa matuƙa cikin imaninsu.
والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم.
Su ne shahidai nan ga Ubangijinsu, ladansu ya tabbata gare su nan ga Ubangijinsu da haskensu.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Waɗanda suka ƙaryata da ayoyinmu sannan suka kafirce, waɗannan su ne 'yan wutar jahimu.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما.
Ku sani lalle rayuwar duniya wasanni ne da ruɗi da alfaharce alfaharce tsakaninku da yawan dukiya da 'ya'yaye, kamar misalin ruwa ne da muka saukar da shi, sai ya zama kafirai suka yi sha'awa daga wannan ruwa nasa, wannan sauka tasa da abin da yake fitowa na tsirrai, sai ga tsirran nan ya fito, sannan sai ya bushe, sai ga ya zama yar anishar, sannan sai ga ya zama tarkace.
وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان.
Azaba matsananciya ta tabbata a lahira ga wanda ya fifita duniya kan lahira. Lalle gafara daga Allah da yadda daga Ubangiji ita tafi alkhairi ga wanda bai fifita duniya kan lahira ba.
وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Ita rayuwar duniya in an kwatanta ta da lahira, ai ba ta kasance ba sai dan amfani ne kaɗan wanda ake ruɗuwa da shi, kuma sannan sai ya kau.
سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله.
Ku yi rige zuwa neman gafarar Ubangiji da kuma samun aljanna wanda faɗinta kamar misalin faɗin sammai da ƙasai ne, wadda aka tanade ta ga ma'abota tsoron Allah.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء.
Wannan shine fifikon Allah da yake ba da shi ga wanda ya ga dama.
والله ذو الفضل العظيم.
Allah ma'abocin fifiko ne mai girma.
ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها.
Babu wata musiba wadda za ta faru a cikin ƙasa, misalin kamar fari ne ko wata annoba ko wani wato musibin da ake tashi a samu kai a ciki, ko kuma wato musiba a cikin kawukanku kamar rashin lafiya ko rashin wadata, face sai ta kasance a cikin littafin Allah abin rubutawa, Lauhul Mahfuzu, tun kafin ba mu halicce ta ba.
Kafin wani ibtila'in da Allah ya jarrabi mutum da shi, kafin ibtila'in nan ya bayyana har ya samu wanda Allah ya jarraba da shi, to Allah ya rubuta abin a cikin Lauhul Mahfuz. Saboda haka kawai idan lokacin yayi, abin zai fito ne ya bayyana daidai da yadda aka rubuta. Ubangiji subhanahu wataala yana gaya mana irin yadda tsarin ƙudurarsa da ikonsa yake akan kowa. Duk abin da wani mahaluki ya same shi, ko alkhairi ko sharri, to dama Allah ya rubuta masa wannan abin, kuma ba shi da ikon da zai kauce wa wannan tsarin da Allah ya masa.
إن ذلك على الله يسير.
Kuma yin wannan abu ne sassauƙa ga Ubangiji.
لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم.
Allah ya ce na bayyana muku haka ne don kada ku yi baƙin ciki kan wani abin da ya tsere muku. Wani abu kake so, ka wahala, ka wahala, ka wahala, ka ga baka samu ba, to Allah ya ce kar ka damu kanka. Haka ya rubuta maka, bai rubuta maka za ka samu wannan abun ba. Ko kuma in kuma samun kai, to kar ka yi wani rawar kai da cewa ka samu abu kaza, kai ka fi kowa. A'a, dama Allah ya rubuta maka za ka samu. Ba ƙoƙarinka ba ne, ba dabararka ba ce. In ba a rubuta ba, ba za ka iya samun wannan abun ba. In ibtila'in ne, ba za ka iya tsere masa ba. To wannan shine imani na gaskiya. Kuma duk mutumin da Allah ya hore masa wannan, zai yi kyakkyawar rayuwa a duniya, kuma zai zauna da kowa lafiya. Don wannan shine tushen maganin da yake shafe hasada baki ɗaya. In mutum ya imani da wannan, to babu dalilin da zai sa ya wani hasada, ba abin da zai sa ya wani ƙyashi. Sannan zai zauna lafiya ƙalau tsakaninsa da Allah, kullum zai ta gode Ubangiji. Saboda haka malaman namu suke cewa da mu: arih janabaka bit taslimi lillahi wa kullu amrin ba da min qudratillahi. Hutar da zuciyarka da miƙa wuyanka ga Ubangiji. Duk abin da kaga ya faru a kanka kai bawa, to wannan yana daga cikin ƙudurar Ubangiji. Ma qaddara Allahu la yanfaku anka walau jama'ata hilata kulli al-halqi wallahi. Duk abin da Allah ya rubuta maka, la yanfaku anka, ba zai kau gabaranka ba. Walau jama'ata hilata kullil halqi wallahi, ko da zaka tattara dabara duk wani mai dabara a duniya ya zo ya baka dabara cewa ga wata kaddara nan da ta doso ka, to ya baka ya zaka ya kauce wannan kaddarar, to da kai da su duk sai kun gajiya. Alqawlu wal fi'lu makhluqan kulluhuma qabla al-buruzi. Wa qul amantu billahi. Hatta abin da zaka faɗa da abin da zaka aikata da abin da wani zai faɗa a kanka da abin da wani zai aikata a kanka, tun kafin a halicce ka halicce shi, Allah ya rubuta mana a cikin Lauhul Mahfuz. Kawai kai dai ka ce amantu billahi. Shine Shehu Zunnunul Misri yake cewa: alimtu anna rizqi la ya'khudhuhu ghairi fadma'annat nafsi. Na san cewa arziki na, abin da Allah ya rubuto min shi, ya sai rubuta cewa nawa ne, to wani na ba zai ɗauke shi ba. Saboda haka ran hankali na yake a kwance, ban da wata damuwa da kowa. Abinda Allah ke gaya mana kenan yanzu. Ya kamata a ce duk mumini gwargwadon iko ya sifanci da wannan. Su ne al-akhlaqul muhammadiyya, su ne kuma akhlaqul Qur'an, wanda manzon Allah alaihi salatu wasalam kuma da su yafi kowa. Shi ne ake tambayar Nana Aisha, aka ce mata, ya kika san manzon Allah, da me zaki iya kwatanta mana shi? Ce kana khuluquhul Qur'ana, tadodinsa Alqur'ani. In kana so ka ga Alqur'anin da yake magana, yake tafiya, yake kaza, yake kaza, yake kaza, kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma duk wanda ya fi ka kwatanta irin waɗannan, zai fi ka kusanci da Ubangiji subhanahu wataala. Kuma amfanin a dinga zuwa ana jin zancen Allah kenan. In an ji, a ɗauka, a yi ƙoƙarin abin da za a iya kwatantawa iya iko a kwatanta. Allah ka datar da mu.
آمين. والله لا يحب كل مختال فخور.
Allah baya son dukkanin wanda yake mai alfahari da abin da Allah ya bashi, sannan mai girman kai.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل.
Waɗanda suke rowa da abin da Allah ya ba su, kuma suke umarnin mutane su ma su dinga yin rowar, to waɗannan narko matsananci ya tabbata a kansu.
ومن يتول فإن الله الغني الحميد.
Wanda ya bijire ga barin ba da abin da Allah ya dora masa na haƙƙinsa, to Allah mawadaci ne ga barin ciyarwar tasa, kuma abin godewa ne ga mazuwansa.
لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط.
Wallahi mun aiko manzanninmu, su ne mala'iku, ya zuwa mutane, annabawa kenan, da hujjoji bayanannu, sannan mun saukar musu da talifai da adalci don su dinga tsayawa da adalci tsakanin mutane.
وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس.
Sannan muka saukar da baƙin ƙarfe, Wanda a cikinsa akwai samun tsanani, wato wanda za a yi yaƙi da shi, da kuma amfani da yawa da mutane suke yi da shi. Ƙarfe wanda ake yin dukkanin, wato mafi yawan makami duk da ƙarfe ake yi. Tun daga makami na da, irin su takobi, irin su wuƙa, irin su mashi, duk da wuƙa ake yi. To kuma har na yanzu, jiragen ruwan da ake makaman da su yanzu, da kuma jiragen sama wanda ake makaman da su yanzu, duk da ƙarfe ake amfani. To shine Allah yake gaya mana cewa asalin ƙarfe Allah sauko da shi yayi, ba a cikin ƙasa Allah ya halicci ma'adaninsa ba. Shine Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa abubuwa guda uku daga sama Allah ya saukar da su, asalinsu ba ƙasa suke ba, na ƙasa ba ne. Sai ya ce Alhajarul Aswad, wannan baƙin, wato baƙin dutsen da ake ganin sa yanzu a liƙe a jikin Ka'aba. Annabi Adamu alaihi salatu wasalam shine lokacin da zai sauko daga duniya, daga aljanna, to sai ya sauko da abubuwa guda biyu. Yace bara ya taho da abin da zai dinga tuna masa aljanna. Ya baro gidan aljanna, to kuma bara ya dinga riƙe abin da in ya gani zai dinga tuna zaman da ya yi a cikin aljanna. To sai ya ɗauko wani sanda wanda yake yawo da shi aljanna, wanda an ce wannan sandan shine wato ya zama annabawa suka dinga gadinsa, suka dinga gadansa, har ya faɗa hannun Annabi Musa, ya dinga yin wannan abin da ya dinga yi da shi na sarrafa wannan mu'jiza tasa. To sannan kuma da Alhajarul Aswad, shi ma asalinsa na aljanna ne, kuma ake ce masa aswad ɗin nan da ba baƙin ba ne, Alhajarul Abyad yake, farin dutse, fari ne kal, inda ka san kankara haka yake. Yau da gobe mutane suna dakuna shi, kowa ya zo da zunubi sai ya dakuna, ya dakuna, ya dakuna, shi ne dinga zama, wato ya zama ja, har kuma ya zama baƙin. Kuma idan da wato mutum zai sami asalin hotonsa, ana samun asalin surarsa, ko da ta bidiyon nan ne, in mutum zai sami sura ta asali, yi abin da ake cewa zooming, in ka jawo shi, za ka ga in ya zo kusa-kusa, za ka ga duwatsu ne iri-iri, kala-kala, kala-kala. Su ne aka rakkaba, aka haɗa su. Allah ya samar da shi ta kai. Asalinsa na aljanna ne. In kai sa'a ka taɓa wannan, to ka taɓa wani abin da yake a cikin aljanna yake. Har yanzu gashi nan Allah ya ajiye mana shi a Ka'aba, Alhajarul Aswad. To da Hajarul Aswadu, da wannan sanda na Annabi Musa alaihi salatu wassalam, da kuma wato ƙarfe, shi ma daga sama Allah ya saukar da shi, ba daga aljanna yake ba, amma daga sama yake. To kuma abin mamakin, Sayyidina Abdullahi bin Abbasin ya samo wannan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yau kuma sai gashi masu binciken, masu harkar geology da masu gwaje-gwaje sun bincika, sun gano cewa ƙarfen nan da ake rodi ake abubuwa da shi, asalin tushen samuwarsa ba a ƙasa yake ba. Sun tabbatar da cewa babu wani abu na ƙarfe wanda yake da alaƙa da ƙasa. Daga sama Allah ya kwararo shi, ya shiga cikin ƙasa ɗin. Abinda Allah yake ba mu labari a Alƙur'ani shekara 1400 da motsi, gashi bincike-bincike na kimiyya ta zamani tana bi tana ƙara tabbatar da shi. Amin.
وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب.
Dan Ubangiji ya bayyana wanda za su taimaki addininsa da manzanninsa a halin ɓuya ga barin idanun mutane.
إن الله قوي عزيز.
Wallahi Allah mai ƙarfi ne, mabuwayi ne kan abin da ya so.
ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوءة والكتاب فمنهم مهتد.
Wallahi mun aiko Annabi Nuhu da Annabi Ibrahimu, mun sanya annabci a cikin zuriyarsu, da kuma mun sanya talifai a cikin zuriyar nan tasu. Daga cikin zuriyarsu akwai mai shiriwa.
وكثير منهم فاسقون.
Amma yawanci daga cikinsu masu kafircewa ne da Allah.
ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة.
Sannan muka dinga biyarwa da manzanni, muka biyar da Annabi Isa ɗan Maryamu, muka ba shi Injila, sannan muka sanya cikin zukatan waɗanda suka bi shi, muka sanya tausayi da kuma jin ƙai. Da rahabaniya shine ƙauracewa mataye da riƙon gurare cikin wato hasumayoyi da masallatai, a dinga halwa, ana ɓuya, ana bautar Ubangiji, wanda su ne suka ƙirƙiri wannan a karan kansu, ba Allah ne ce da su lalle sai sun yi ba.
ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله.
Rahabaniya shine ƙauracewa mataye Da kuma tarewa a cikin masallatai, wadda su ne suka fara wa da kansu yin wannan. Ba mu ce mun umarce su da yin ta a bisa wajibi ba. To amma kuma da suka tasa mai wannan ɗin, amma sai kuma suka yi ta, sun yi ta ne don neman yardar Ubangiji, ba mu ce musu wajibi ba. To sai kuskuren da suka yi, fa ma ra'auha haqqa ri'ayatiha, ba su kiyaye ta irin yadda ya kamata a kiyaye ta ba, suka shigar da wani abu da ke na son zuciya a ciki. Ashe da sun yi rahabaniya na irin yadda ya kamata, ba kaucewa awamirullahi daga ciki ba, sai ta zama ƙarin ɗauka a tare da su. Amma sai zama sun ɗan kauce, kuma an sa guluwi da wuce gona da iri a ciki.
فما رعوها حق رعايتها.
Shi ne ba su kiyaye ta irin yadda ya kamata su kiyaye ta ba.
فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم.
To sai muka baiwa waɗanda suka ba da gaskiya da Allah daga cikin su ladaddakin su.
وكثير منهم فاسقون.
Kuma yawanci daga cikin su masu fasikanci ne.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku ba da gaskiya da Annabi Isa, sannan kuma ku ba da gaskiya da manzanni na baki ɗayansu, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In kuka yi haka, za ku samu ladan ku kashi biyu: ladan ba da gaskiya da Annabi Isa, ba da gaskiya da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, dan rahama daga gare shi, kuma ya ƙara muku haske da za ku dinga tafiya da shi akan siraɗi, ya gafara ga zanubanku.
والله غفور رحيم.
Allah mai gafara ne, mai rahama ga bayinsa.
لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء.
Ubangiji ya yi haka don kada ma'abota littafi su dinga su tabbatar da cewa ba su da iko akan komai daga fifikon nan na Ubangiji. Abinda da aka gani, Allah ne ya bayar da shi. Kuma su gane cewa lallai fifiko, misalin kamar annabci ko wata ɗaukaka, ta Allah ce, shi yake ba da shi ga wanda ya ga dama daga bayansa. Kuma lallai fifiko na Ubangiji ne baki ɗaya.
والله ذو الفضل العظيم.
Allah kuma shine mahaliccin fifiko baki ɗaya.